صلى الله وزاد ثناء عليك يا رسول الله. يا من بهداه أسرار حياة، اشفع لنا يا حبيبا لله. الله يا من بهداه أسرار حياة، اشفع لنا يا حبيبا لله.
Bismillah, assalatu assalamu ala rasulillah, alhamdulillah, wa subhanallah, hina tumsuna hina tusbihun, wa lahu alhamdu fis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tudhirun, يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. اللهم بك أصبحنا وبك نمسي وبك نحيا وبك نموت وإليك المصير. أما بعد، الحمد لله على إحسانه، نحمده تعالى على توفيقه وامتنانه، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم الداعي إلى رضوانه صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته وآل بيته وأوانه. Amma ba da ‘yan uwa masu albarka, sannunmu da sake saduwa a cikin wani sabon darasi a halka ta bakwai a cikin wannan darasi namu na sharhu kitabi Riyadi Salihin na Sheikh Abu Zakariya Yahya ibn al-Hassan ibn al-Hussein al-Shafi'i tagammadahu Allahu bi rahmatihi, a cikin babi na maganan al-ikhlasu wa ihdarun niyya, wanda muke tattauna hadisi wanda uwar muminai, Allah ya kara mata yadda, ta ruwaito daga manzon Allah mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, cewa wato Allah maɗaukakin sarki zai kisfe waɗansu mutane wanda suka taho daga nisan gari, za su zo su rosa Ka'aba har sai sun zo wani wuri inda ake kiransa da suna Baida. Allah maɗaukakin sarki ya kisfe na farkonsu ya zuwa ƙarshensu. Wurin muminai ta yi tambaya ga manzon Allah mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yanzu Allah ya kisfe na farko zuwa ƙarshe, walhali a cikinsu akwai 'yan kasuwarsu da kasuwanninsu, walhali a cikinsu akwai wanda ba niyyar sake nan ba, ba na aiki ya kawo shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce lalle za a kisfe su gaba ɗaya, sannan kullum yub'athu ala niyyati, kowane za a tashe shi akan niyyar da ya mutu a kanta. Muna tattauna wannan hadisi cewa 'yan uwa masu albarka, mu yi ƙoƙari mu kyautata niyoyi a cikin zantuka, mu kyautata niyoyi a cikin ayyuka, mu kyautata niyoyi a cikin dukkan gudanarwa. Wato niyya mai kyau ita ce abin da take kuɓutar da ayyuka su zama karɓaɓɓu a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, domin Allah maɗaukakin sarki la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsadikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Lalle Allah maɗaukakin sarki baya duba zuwa ga surorin jikinku, baƙi ne kai, fari ne, dogo ne kai, gajere ne, balarabe ne kai, bahaushe ne, ba kowace irin ƙabila kake, ba shi Allah ta'ala ke duba ba. Yana duba zuwa ga zukatan mutane ne, yana duba zuwa ga zukatan mutane kuma da su yake aiki. In ya dubi zuciya sai ya dubi aiki, subhanahu wa ta'ala. In ya dubi zuciya sai ya dubi aiki. Saboda haka Allah Maɗaukakin Sarki yana aiki da zukata, kamar yadda manzon Allah mai tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya tabbatar mana, inna fil jasadi la mudgha idha saluhat saluha al jasadu kulluhu wa idha fasadat fasada al jasadu kulluhu. Lalle a cikin jikin ɗan adam akwai wata tsoka waje ita wannan tsoka idan ta gyaru dukkan jiki ya gyaru, idan kuma ta ɓaci dukkan jiki ya ɓaci. ‘Yan uwa masu albarka, mu mai da hankali ƙwarai, mu mai da hankali a cikin gyaran ɗabi'u, mu mai da hankali sosai a cikin gyaran niyoyi, mu mai da hankali a cikin gyaran zukata. Haƙiƙa muna da aiki babba, muna da aiki babba. Wato ka ga mutum har mutum, ka ga mutum ya kai mutum duk inda ya kamata a ce mutum ne shi a wajen tsaftar jiki, a wajen tsaftar sutura, hatta a wajen magana ya iya fitar da lafuzza masu ma'ana. Amma idan zuciyar nan dukun-dukun take, sai ka ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wato ba rabautacce ba ne ba wannan mutumin, saboda bai yi aikin gyaran zuciya ba. Ɗan uwa mai karatu ko mai sauraron karatu, ka tuna kana da likita wanda yake kula da jikinka, a jikin ma fannona daban-daban. In ido ba shi da lafiya, kana da likitan ido. In kunne ba shi da lafiya, kana da likitan kunne. In haƙori ba shi da lafiya, kana da likitan haƙori. In zuciya ce ta taɓu, irin rashin lafiya za a iya cewa rashin lafiya ne na zahiri, za ka gudu zuwa asibiti. Duk abin da ke maka ciwo kana da inda za ka tafi, kana da likitan wannan abun. Hakanan kana da mai yanke maka ƙumba saboda ka fito fefes. Kana da wanzami wanda yake aiki wajen ƙoƙarin aske maka kanka ka ga wato ka tsaftace. Kana da mai maka wankin kaya, wankin sutura, a wanke maka sutura ta fito fefes. Kana da inda kake kai wankin hula, hula wannan a wanke maka, mutum ne na musamman sana'arsa kenan. Sa'an nan kana da inda kake kai wankin takalmi da gyaran takalmin, shi ma aikinsa kenan, mai gyaran takalmi, wai dai ka fito fes. To amma Allah maɗaukin sarki ya ba da wata sifa ta waɗansu mutane, ce fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada wa lahum azabun alimun bima kanu yaksibun. Dama a cikin zukatansu akwai cuta, zuciya ba ta da lafiya. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ga niyoyinsu kuma ba na ƙware ba ne, fazadahumullahu marada, sai Allah ta'ala ya ƙara ma wannan zuciyar ciwo. Ai wato dama can ba su nufi kuɓuta ba a cikin abin da suka sa gaba. Allah ta'ala ce kalla bar rana ala qulubihim ma kanu yaksubun. Bari wannan magana ka ji wata, ya riga ya yi tsatsa a cikin zukatansu abin da suka kasance suna aikatawa. Kenan zuciya ita ma tana buƙatar ka samu likitanta. Da me ake gyaran zuciya? Wane ne likitan zuciya? Me zai iya taimaka maka ka iya samun mallakar zuciya, ka zamo cewa zuciyarka ta yi kyau, zuciyarka ta inganta? Lallai haƙiƙa a cikin jiki akwai wata tsoka, idan ta gyaru lafiyar talau, to duka jiki sai zama lafiyar salau. In kuma na sashen ta ya samu tangarɗa, to akwai waɗansu ɓangarorin jiki da ba za su yi aiki ba. In zuciya ta ɗan taɓu, sai ka iske wasu abubuwa na jiki kamar ji ko gani ko memory, wato kiyayewa, ko wani ɓangare na sanin ta kamata, ko bacci ko sha'awa ko nishaɗi. Wasu abubuwa za su zo su gaza idan har zuciya ta gaza da wani abu na ɓangare. To kenan ya kamata a ce kana da likitan zuciya mai kula da lafiyar zuciyarka. Kuma babu abin da ke gyaran zukata kamar Alƙur'ani. Babu likitocin zukata kamar malamai, wanda za ka zauna su gaya maka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kaza, Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana kaza, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haramta kaza, shari'ar musulunci tana buƙatar kaza, Allah baya son kaza. Wa'innan abubuwa ya kasance musulmi Yana bakin ƙoƙarinsa wajen isti'abin wa'annan abubuwa idan ya je su, ya ƙoƙarin ɗabbaƙa su a zuciyarsa, sai su fito a cikin ayyukansa na yau da gobe. Don haka ɗan uwa mai albarka, manzon Allah mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, innal qalba la yasda, lalle haƙiƙa zuciya tana tsatsa, kama yasda'ul hadid, kamar yadda baƙin ƙarfe yake tsatsa. Zuciya tana yin tsatsa, ya zama ba ta da lafiya. Duk abin da ke sadarwa a cikinta na niyoyi sai su zama gurɓatattu. Ba zai iya yin niyya ba ya ƙyanƙyance ta don Allah. Kamar yadda baƙin ƙarfe yake tsatsa, kaga ana neman kyawunsa ba kyawun, yana can cikin tsatsa. Annabi ya ce, mene ne ke faifaye wannan tsatsa da gyara ta? Ya ambaci abubuwa guda uku. Ya ambaci karatun Alƙur'ani, to shi ke wanke tsatsar zuciya. Ya ambaci tunanin mutuwa, mutum ya riƙa tuna cewa zai mutu, shi yake wanke wannan tsatsar. Ko mutum ya zauna ya saurari wa'azi, ya saurari kalmomi na a ce gyara kaza, ka bar kaza, kaza ba shi da kyau, mai yin kaza kaza, daga sako daga Allah, sako daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan su ne mafari irin na gyaran zuciya. Daga nan sai mutum ya ƙoƙarin ɗabbaka abin da ya ji ko ya gane. Wannan hadisi na uwar muminai ta ce, wato yuksafu bi awwalihim wa akhirihim thumma yub'athuna ala niyyatihim, sai ya zamo an halakar da su duka. Fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawwaha wala yakhafu uqbaha. Allah ya darkake su gabaki ɗaya da zunubansu, sannan ya daidaita darkakewan gaba ɗaya, ya daidaita ta, wato da mai laifi da mara laifi duk sai a haɗe. Shine Allah ya faɗa, ittaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa wa alamu anna Allaha shadidul iqab. Wato ku guji fitina wace ba ta shafar wanda ya jawo ta shi kadai. Ta ummu salih wa talih, gamewa take da na ƙwarai da na banza. Idan ana laifukan da ke hana a yi ruwa, to laifuka masu sa fari, Allah ya kawo fari bisa saɓon da ake yi masa, to sai ka ga da gonan mai yin nagarta da gonan wanda ba yin nagarta duk ba a yi ruwa ba. Idan bala'i ta tsada ta zo sakamakon ayyukan da muke aikatawa na ba daidai ba, sai ka ga tsadar ta game kasuwar da mutumin kirki zai tafi, ita ce kasuwar da mai jawo saɓon yake zuwa, sai su sha wahalar tare. Wani lokaci ma sai ka ga hatta jariri, hatta jinjiri a cikin cikin uwarsa an jawo masa fitinar, walhali bayana aka yi, bai san an yi ba. Sharrin fitina kenan, in aka jawo ta sai ka gani ta haɗe wato kowa da komai, hatta dabbobi sai fitina ta shafe su. Kuma daidai wannan gabar zai zamo inda kaɗai niyya ta ƙwarai, zuciya ta ƙwarai za ta amfani mai ita, shine lokacin da za a ce ya yi kyakkyawan ƙuduri, yana da kyakkyawan manufa a cikin abin da ya fito zai yi. To niyyar wannan sai Allah ya dube ta, bayan an yi halakawar sai su samu wato sawaba, su samu sauƙi ta dalilin cewa niyoyinsu ba wancan alkaba'in ba ne ba. Sai Allah ya dawamar da waɗanda suka fito don wannan alkaba'i musu da masifa su ta shafe su su kaɗai. Da haka ‘yan uwa masu albarka, abu ne mai kyau, kyawun ma mai kyau, a samu musulmi baya wasa a cikin in zai gudanar da aiki, kowane lokaci zai nannagi niyyatai, zai nannagi manufar shi a cikin abin da zai yi, ya bincika yadda yake bincika abin hawan shi in zai hau, ya duba ruwa, ya duba inji, ya duba baƙin mai, ya duba man giya, ya duba man sitiyari, ya duba birki, ya duba gejin tayoyi, ya duba abubuwa da ka iya jaza masa matsala akan hanya. To haka ita ma zuciya ake bincika ta ta fuskar niyoyi da ikhlasi. Idan mutum zai yi wani abu ya ɗauko zai aiwatar, ya yi ƙoƙari ya tabbatar da cewa abin nan da zai yi, zai yi shi ne don Allah.
Ai ma'ana ya zamo zai bauta ma Allah da shi, kuma ya zamo zai nufi neman yadda Allah da shi, kuma yi ƙoƙari ya ga cewa abin nan yana yin shi ne irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantas, ya ilmantas, ya ce ga yadda za a bi, ga kuma yadda za a yi. ‘Yan uwa masu albarka, malam ya yi manuniya a nan da cewa zama da maɗaukin kanwa yana sa farin kai. Wato duk mutum mai zama da mutanen da ba na ƙwarai ba, to rashin nagartarsu na iya shafar shi. Wato kenan su yanzu wannan mutanen na kirki ne wanda aka halakar, ba su da niyyar ɓanna, amma saboda sun yi tarayya da maɓannata, halakarwa sai ta same su gaba ɗaya. Sai ta same su gaba ɗaya. Wannan ya jaza da za a kisife, sai aka kisife da su dukkansu. Kenan wato tarayya, abota wata abu ce mai matuƙan muhimmanci. Bai kamata a samu musulmi ba shi da aboki ba. Aboki irin na ƙurya, aboki irin na aminci, aboki irin na sirri. Yana da kyau a ce ta tafiya, idan zai tafi tafiya, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana mutum ya tafi tafiya ba shi da abokin tafiya. Yana cewa arrakibu warrakibani shaitanani. Wato matafiyi ɗaya ba abokin tafiya, matafiya biyu ba su da abokin tafiya, cikon na uku, so da yawa sukan zamo wato shaidanu. Ai ma'ana shaidan na iya zama cikon na ukun su ko ya zama na biyu, wani aiki na asha ko tir ya faru a ciki. Amma dai abin da ke daidai arrakab, arrakab a samu jama'a, ya zama kana da abokai na aminci wanda duk abin da ya dame ka in ka cimma wa'innan abokan ka gaya musu abin da yake damunka, za su baka shawara. In sun ganka cikin damuwa, za su taimake ka a cikin abin da ya dame ka, su baka shawara irin wacce Allah subhanahu wa ta'ala yake so kuma yadda da ita. Su gaya maka abin da ke rayuwa, su gaya maka mafita akan abin da kake jin cewa damuwa ce wacce ta dame ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka karanta a darasin baya, ya ce ar-rajulu ala dini khalilihi falyanzur ahadukum ila man yukhali. Ana auna mutum da addinin abokinsa. Ana auna mutum da addinin abokinsa. Ɗayan ku ya dubi da wa zai abota. Abota tana da matuƙar muhimmanci. Abota tana da matuƙar muhimmanci. Wanda duk bashi da aboki ya yi asara. Wanda kuma ke da aboki amma ba na ƙwarai ba, shi ma ya asarar. Don in ya zamo ya karkace ba zai saddada shi ba. In ya tafi ba daidai ba zai daidaita shi ba. In ya karkace ba zai sassaita shi ba. To wannan shi ma ya samu damuwa. Yana da kyau a ce kowane musulmi na da aboki wanda zai iya daidaita masa al'amuransa idan sun karkace, zai iya gyara masa abubuwansa idan sun ɓaci. Shine ma'ana faɗan manzon Allah mai tsira da amincin Allah tabbata a gare shi, ya ce la tusahib illa mu'mina wala ya'kul ta'amaka illa taqi. Kar kai abota sai da mumini. Kada kuma wanda ka gayyato gidanka ku ci abinci in ba mai tsoron Allah ba. Mutane da yawa sun darje ta dalilan abokai, sun darje da yawa ta dalilin abokai, musamman 'yan uwa mata, ƙawaye munana. Waɗansu ma suna da mummunan tunani akan abin da suke ganin Allah ya maki na ni'ima. Wa kike aure? Wani rufin asiri Allah ya muku? Me kike da shi? Su waye 'ya'yanki? Tarbiyyantattu, kimtsatsu, shiryayyu da Allah ya baki. Waɗansu ƙawayen dariya haƙori ne, ba wai suna jin daɗi suna taya ki murna akan wannan ba. Hatta mijin ba su ƙi a ce wato kun rabu ba, ba su ƙi haka ba. Ƙila su su haɗa shi da 'yan uwansu, ko su haɗa shi da 'yarsu, ko ɗin in su ma suna a wani mataki na ba mazan su aura. Amma sai ki ɗauki kuka ki kai musu, ba za su ce ki yi haƙuri ba, ba za su ce ki yi haƙuri ba, sai su ce kar ki yarda da kaza, ai duk wanda ya miki kaza ai ba mai son ki ba ne ba.
Ai kaza ya kamata ki, ai ɗauki mataki. Sai zamo ba su baki haƙuri ba. Kuma a duniya duk mutumin kirki, duk mai son ka, ka kai masa koke, abin da zai gaya maka yi haƙuri. Fasbir wa ma sabaruka illa billah. Ya haƙuri, ba sakamakon samun haƙurinka sai wajen Allah. Fasbir sabaran jamilan, ka yi haƙuri wani haƙuri mai kyau. Innahum yarawnahu ba'idan, mutane da dama suna ganin sakamakon haƙurin kamar nesa yake. Wa narahu qariban, muna ganin alƙiyaman gata nan daf, inda nan ne haƙuri ke amfani ga wanda suka yi shi. Wasta'inu bis sabri was salah, ka nemi taimakon Allah a cikin haƙuri, a cikin sha'anin tsaye da sallah da abubuwan da take kallafawa. Gashi nan wurare da yawa, wato inda yake zama abokin shawara na ƙwarai, ya ce ma kai haƙuri ba ya zuga ka ba, ya ce maka ka tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala ba ka fanɗare ba, ya kuma nuna maka hanyoyi na nagarta lokacin idon ka bai kai ba, ya tuna maka abubuwa na da'a lokacin in zuciyarka bata tunato ba. Sai ka ga wani lokaci aboki na ƙwarai kaɗai duban shi ma zai tuna maka Allah, kaɗai mu'amala da shi zai tuna maka Allah. Manzon Allah mai tsira da amincin Allah sabata a gare shi ya karanta mana wani hadisi, ya ce waɗansu mutane ba su taɓa tattaruwa ba a cikin wani ɗaki daga cikin ɗakunan Allah subhanahu wa ta'ala suna karanta littafin Allah suna muzakararsa, face rahama ta lulluɓe su, face mala'iku sun zagaye su, kuma Allah ya ambace su a cikin mutanen ƙwarai nagartattu a wajensa. Sai Allah ya tambayi mala'iku ya ce wa'yancan mutane da suka taru me suke so ne? Mala'iku su ce ya Allah, aljanna ka suke nema. Ce ko sun taɓa ganinta? Ce ba su taɓa ganinta ba ya Allah. Da sun taɓa ganinta da ɗayansu ba zai iya zama ya ci ko ya sha ba face na roƙonka aljannar. Ya ce ko kun ji suna tsoron wani abu? Ce eh ya Allah, suna tsoron wutarka, suna tsoron azabarka, suna neman tsari daga gare ka akan wannan azabar. Ce ko sun taɓa ganinta ko sun santa? Ce Allah, ba su taɓa ganinta ba ko suka santa. Da ɗayansu ya santa da zai zauna babu abin da yake in ba neman tsarinka ba daga sharrin wuta. Sai ce to shikenan, ku rubuta kuma ku shaida duk wanda yake can ana ambaton Allah da shi ɗin can na gafarta masa, na yi masa gafara. Sai wani mala'ika daga cikin mala'iku ya ce Allah, to amma fa ban da wane, saboda shi wane wani ya tafi nema a wajen, ba wai wannan karatun Alkur'ani ya kai shi ba ko sauran darasi ko zikiri. Banda wane, shi ma wane harka kaza ta kai shi. Banda wane, gashi shi ma dai ba wannan bace niyyarsa. Allah ce ai zama da mutanen ƙwarai alkhairi ne, duk wanda ke can alkhairi na ya game shi, a haɗe da su duk ai gafara. Shi yasa ko da mutum baya da niyyar ƙwarai, ko da mutum ba mutumin kirki ba ne ba, idan yana zama da mutanen ƙwarai, wata rana rahama Allah ta sauka wurin, sai ya ji an hore masa abin da da baya iyawa. Kawai sai ya ji shi yana iya sallar dare da can baya iyawa. Sai ya ji shi ya koma masoyin Alkur'ani da can baya iya soyayya da Alkur'anin. Sai ya ji shi ya zama wani irin mutum mai son nagarta, ya zama wani irin mutum mai son nagarta wanda da can nagarta ba ta dame shi ba. Sakamakon ya zauna cikin mutanen kirki, rahama Allah ta zo ta lulluɓe shi. To kuma wal iyazu billahi, haka ake gudun zama da mutanen banza. Kada a zauna cikin mutanen da ba na ƙwarai ba, rugudum rugudum rududum rududum suna saban Allah. Mahaliccin mu ya fusata ce wai su waye can, wai me suke can, wai ya aka yi? Mala'iku su ce Allah, wancan mutanen ba sa tsoronka, ba sa gudun fushinka, suna yin abin da ka hana. Allah ya juya ya ce duk wanda ke can ku rubuta, ku gaya musu na wajabta musu dawama gidan wuta, na saka su a wuta, na kaddara musu wuta, mutuwa kawai suke jira su shiga wutar. Mutum ya zama koda na ƙwarai ne sai a sha ta faɗa masa, kuma alhali tarayya ce da mutanen banza. Allah ya mana tsari, Allah ya taimake mu. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka allahumma natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
صلى الله وزاد ثناء عليك يا رسول الله. يا من بهداه أسرار حياة، اشفع لنا يا حبيبا لله. الله يا من بهداه أسرار حياة، اشفع لنا يا حبيبا لله.